Masu sauraro, a shirinmu na baya mun kawo muku bayani akan yaƙe-yaƙen da aka fara na jihadi a Kano. Har ma mun kawo muku bayani akan yaƙin Agumbulu, wanda jama'a masu yin jihadi a Kano suka gwabza tsakaninsu da mayaƙa na haya wanda Sarkin Kano Alwali ya hayo ya ba su dukiya domin su yaƙi jama'a masu yin jihadi a Kano. To kuma mun tsaya a bayanin yadda jama'ar suka haɗe kansu suka kuma tare mashigar Tomar, hanyar da take yin arewa ta bi ta Ɗanbatta, domin su tare duk wani taimako da sarakunan Daura ko na Katsina za su iya kawo wa Sarkin Kano Alwali. To a yau za mu ɗora. Tun da jama'a masu yin jihadi a Kano suka haɗe da 'yan uwansu kuma suka yi sansani a Tomar, wato wannan mashiga ta ƙorama da take hanyar Ɗanbatta, to lallai sun tokare duk wani mai son ya komawa ya kawo wa Sarkin Kano Alwali taimako ko wata dama. Abin da suke jin tsoro shine Sarkin Daura da Sarkin Katsina za su iya yin ƙoƙarin haɗuwa su taimaki Sarkin Kano Alwali. To a yanzu sun tsare hanyar kawo wa Sarkin Kano Alwali duk wani taimako. To amma shi kuma Sarkin Kano Alwali ya ga lokaci ya yi na ya fita da kansa gurin yaƙi da jama'a ta sa domin a yi ta ta ƙare. Game duk ƙoƙarin da ya yi na tura mayaƙansa, ƙoƙarin bai yi nasara ba. Duk shugabannin yaƙinsa kamar su Sarkin Bebeji Gainako, Barno Bakori, Sarkin Dawaki Ali Alu da Sarkin Godiya Ɗantama duk sun je su yaƙin jama'a kuma an kore su fata-fata. Hasali ma dai shi Bardan Kano Bakori a Ƙaraye jama'a suka kashe shi. To haka kuma sabon salon da Sarkin Kano Alwalin ya fito da shi na aikawa da sojojin haya a ƙarƙashin shugabancin Sarkin Buzaye Agumbulu, shi ma bai gamu da nasara ba. Jama'a sun karya yaƙin Agumbulu sun kuma kashe shi har lahira, wanda hakan ya ba sarki mamaki duk da hatsabibancin Agumbulu, amma jama'a masu jihadi sun iya kashe shi. Don haka da Sarkin Kano ya yi nazari akan duk abubuwan da suka faru, sai ya ga ya kamata ya fita da kansa ya je ya yaƙi jama'a masu yin jihadi, tunda ba sauran wani wanda zai yi masa yaƙi. Amma kafin Sarkin Kano Alwali ya gama shiri, tuni har wasu daga cikin mayaƙansa sun riga shi fita sun kai wa jama'a hari don su faranta wa sarki rai, kuma su tabbatar masa cewa Kanawa suna bayansa kuma za su yi masa yaƙi har su mutu ko kuma su su yi nasara akan jama'a masu yin jihadi. Da waɗannan mutane suka yo gaba kafin sarki ya gama shiri, sai suka nemi inda jama'a suka sauka bayan yaƙin Agumbulu. Suka duba inda jama'a masu yin jihadi suke, ba su same su ba. Don haka sai suka bi sawunsu kuma suka same su a wannan ƙorama ta Tomar ta hanyar Ɗanbatta. Nan da nan aka aika wa Sarki Alwali cewa jama'a fa na masu yin jihadi sun riga sun yi sansani a Tomar bakin ƙoramar da take tafiya zuwa Ɗanbatta. Sarkin Kano ya ce da mayaƙansa su yi sansani kusa da jama'ar, kuma kar su bar gurin sai an yaƙi an kashe jama'a masu yin tajdidi. To a nan ne fa mayaƙan Sarkin Kano da jama'a masu yin jihadi suka haɗu suna kallon juna da ido da ido, akai gaba da gaba. Shugaban mayaƙan sarki wani Bakano ne gwanin yaƙi, an ce Bardan Kano ne wanda aka naɗa sabo. Haka wannan bardan na Kano ya zauna da mayaƙan sarki a kusa da rundunar jama'a masu yin jihadi. Kullum mayaƙansa suna raye-raye, suna waƙe-waƙe, kuma suna ta nishaɗi da raba mutanensu abin duniya. Su kuma jama'a masu yin jihadi da suka ga haka, su ma sai suka zaɓi shugaban runduna, wato Malam Goshi na ƙabilar Yolawa, suka ba shi umarni ya shugabanci yaƙin da za a yi tsakaninsu da wannan mutane da suke runduna ta Sarkin Kano. Da mayaƙan Sarkin Kano suka gama nishaɗinsu kuma suka yi niyyar yin yaƙi, sai suka sassare duk bishiyoyin da suke tsaye a wannan dajin, suka bar gurin fital, ba komai na tsaro a gurin.
Wannan ɓarna da suka yi har mutane sun mata suna Sabiru, saboda har yanzu in aka bi wannan gurare waɗanda aka yi wannan yaƙe-yaƙe a gurin har ka kai Ɗanbatta, za ka ga itatuwan gurin ba su da yawa, saboda duk an sare su a wannan lokacin na ɓarna. Bayan da mayaƙan Kano suka yi niyyar yaƙi, sai suka raba mayaƙansu kashi biyu, suka ɓoye kashi ɗaya, suka tafi wajen jama'a masu yin jihadi da kashi ɗaya. Suka tsokano jama'a masu yin jihadi, su kuma jama'a masu yin jihadi ba su san wannan makirci na yaƙi ba. Saboda haka suka ga mayaƙan sarki sun fito masu da yaƙi, su ma sai suka tunkaro su, aka fara yaƙi. Da aka fara yaƙin, kafin ya yi nisa sai mayaƙan sarkin Kano suka gudu, amma gudu na yaudara. Su kuma jama'a masu yin jihadi suka bi su, suna bin su a guje, har sai da jama'a suka ƙetare mayaƙan nan da suke laɓe. Sannan mayaƙan da suke bi suka tsaya kuma suka juyo kan jama'a. ‘Yan uwansu kuma suka afka jama'a ta baya. Yaƙi ya afku, aka yi wa jama'a masu yin jihadi ɓarna da yawa, a karkashe musu mutane. To amma da yake shugaban rundunar Malam Goshi na ƙabilar Fulani Yolawa mayaƙi ne ba na wasa ba, sai ya yi ƙoƙari ya kuɓutar da mayaƙan jama'a masu yin jihadi daga halaka ta ƙarshe. Ya furmutsa ta cikin abokan gaba ya fice shi da mayaƙansa daga wannan tarmi da 'yan yankan baya suka yi musu. Malam Goshi da mayaƙansa suka yi maza suka koma baya wajen 'yan uwansu, suka sanar da su abin da ya faru. Shugabannin jama'a suka gode wa Malam Goshi saboda ƙoƙarin da ya yi na kuɓutar da mayaƙansa daga halaka a hannun abokan gaba baradan sarkin Kano. Mayaƙan sarkin Kano sun yi farin ciki da wannan nasarar da suka samu, don haka sai suka koma suka yi sansani a wasu tagwayen ƙauyuka, wai su Jalli da Maɗaci. To amma su ma jama'a sun biyo mayaƙan sarki har zuwa waɗannan ƙauyuka, kuma a haka waɗannan rundunoni biyu na jama'a masu yin jihadi da na sarkin Kano suka kwana a tsaye ba kwanciya balle fa a yi bacci. Da gari ya waye sai aka fara yaƙi. Amma a karon farko sai aka kashe ɗaya daga cikin shugabannin jama'a, wato Malam Ɗan Zabuwa Ɗan Gabu. A wannan rana jama'a masu yin jihadi sun kai ɗauki sau biyu. Bayan da aka rabu sai kowa ya koma sansaninsa. Da gari ya sake wayewa sai ƙungiyoyi suka ci gaba da yaƙi. Aka dinga yaƙi tun safe ba ci ba sha ba ji ba gani har sai bayan la'asar dab da magariba. Sannan Allah ya baiwa jama'a masu yin jihadi suka yi wani tashin bardan guza, suka afkawa mayaƙan sarkin Kano gaba ɗayansu. Nan da nan mayaƙan sarki suka ba da baya suka juya a guje. Malam Goshi jagoran jama'a masu yin jihadi ya yi fushi ya ce a bi su sai an ƙare su har ƙarshen su. Malam Goshi da mayaƙansa suka bi bayan mayaƙan sarkin Kano har cikin Jalli da Maɗaci, suka ƙone ƙauyukan saboda fushin kashe Malam Ɗan Gabu da kuma ɓarnar da aka yi musu. To wannan shine labarin buɗe waɗannan tagwayen ƙauyuka na garin Jalli da Maɗaci, waɗanda jama'a suka buɗe kuma suka zauna a garin. To wannan shine shirinmu na yau, jama'a masu sauraro. Sai ku biyo mu a shiri na gaba inda za mu kawo muku bayani akan yadda sarkin Kano Alwali ya fito yaƙin da kansa, kuma aka fara gwabza yaƙi bisa jagorancinsa da kuma rundunar jama'a masu yin tajdidi a Kano.